Idon Sharri, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Dukkaninsu suka zo gare ni tare da soma lallaɓata a kan na sauko, amma sam abin da ba su sani ba ni kaina ba da son raina ne na hau can saman bango kamar wata ƙadangare ba. "Asidik, don Allah ka yi wani abu," cewar Ammi tana kuka, yayin da shi kuma ya kasa yin komai sai kallona da yake yi. Abba na ne ya matso yana mai yin karatu, sai na soma jin jikina ya ɗauki ƙaiƙayi. Can kuma ya ba da umarnin a kawo masa kaskon wuta da kuma 'ya'yan habbatus-sauda. Yana zuba su cikin wutar ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi. Nan take kuma na soma fiddo harshe ina yin wani ɗan sauti kamar kukan maciji. Sai a wannan lokacin ne kuma Asidik ya motsa hannunsa ya sa da niyyar kamo ni, ƙila don ya ga na soma yin motsi ta ko'ina, yana gudun na faɗo. Yana zuro hannunsa ni kuwa na kai masa sara a nan take, sai dai ko kaɗan sarar ba ta yi masa komai ba saboda ya ambaci sunan Allah. Kamar yacce in an kashe wuta take mutuwa murus, to haka na ji dukkan jikina ya yi sanyi liƙis. Sai na saki bangon yayin da kuma Asidik ya taro ni na faɗo a hannuwansa. Kan gado ya kwantar da ni ina mai ci gaba da shaƙar hayaƙin habbatus-sauda da nake jin sa tamkar iskar guba. Idona na soma juyawa ina kallon su kafin na soma jin hawaye. Cikin ɗacin rai na ajiye idona kan Abbana kafin na soma magana. "Saboda mene ne baka zaɓa mini uwa ta gari ba, Abba? Shin baka san yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin 'ya'ya a kan ubansu ba ya zaɓa musu uwa ta gari? Tun da na zo duniya kullum cikin masifa nake. Na cutar da mutane da yawa duk da ba a hayyacina nake ba. A kowacce rana da irin bala'in da zan ci karo da shi. Abu guda da na samu na farin ciki shi ne mijina. Shi ne kawai zan kalla na ji daɗi ya sa na manta da duk baƙaƙen abubuwan da na yi a baya. Sai dai a yanzu shi ma ɗin so ake a raba mu. Abba, zuciyata zafi take yi. Ji nake ana yi mini magana a ƙwaƙwalwa ana cusa mini ƙiyayyar mijina. Filis Abba, ka yi wani abu kar su yi nasara a kaina." Idon Abba tab hawaye ya zo ya rungume ni kafin ya ce, "Ki yi haƙuri Jidda, insha Allah babu abin da zai same ki. Na yi miki alƙawari zan nema miki lafiya, tunda dai ciwon naki ya bayyana. Queen, je ki saka a haɗa mini kunnuwan magarya da ta zagargaje, a dafa su sannan ki tabbatar an saka zuma a ciki sai ki kawo mini." Mamma ta jinjina kai tare da fita, sai Ammi ta take mata baya, can shi ma ya miƙe ya fice aka bar Asidik, wanda ya matso ya zauna kusa gare ni yana shafar gashina. Yana mini addu'a. Hannuna na kai na jimƙe nasa ina mai ci gaba da hawaye har Abba ya dawo. "Asidik, saka mata hijabinta ka kawo ta falo," shi ne abin da ya ce kafin ya fita. Haka Asidik ɗin ya yi kafin ya ja ni zuwa falo. Cik na tsaye ina kallon wani babban mutum mai gemu fari ya naɗe kansa da hirami, hannunsa riƙe da wani ɗan ƙaramin littafi, kana ganinsa ka ga malami. Haka kawai na ji tsoronsa sai na ɓuya da sauri bayan Asidik. Shi kuwa murmushi mai sauti ya saki kafin ya ce, "Ƙaraso mana." Ina turjewa haka Asidik ya kai ni gabansa ya zaunar. Wata kwalba ya buɗe, nan take wani warin magani ya bugi hancina. Sai kuma ya jefo mini tambaya, "Mene ne sunanki?" Murya na rawa na ce, "Jidda." Ya ce, "Ba da ke nake ba, ita ɗayar." Shiru ne don kuwa sam ban jin motsin ruhinta a jikina. Ban ma taɓa tunanin za ta iya ƙara mallakar tunanina ba. Ido ya tsira mini kafin ya ce, "Ina jin ki, faɗa mini sunanki, ko kuma ni na saka nawa macijin ya saka ki bayani." Yana faɗar haka sai ya jawo wata jakarsa. Ko kafin ya buɗe zip ɗin na ji muryar Inna Yabo dab da ni tana mai cewa, "Sunana Yabala, inkiya Inna Yabo, shugabar daba ta ruhaniyya." Wani murmushi ya saki kafin ya ce, "Duk hidimar da ta yi miki lokacin baya ba ta ishe ki ba, sai kin dinga bibiyar ta kina take mata sawu a duk inda za ta je. Me kike so kuma yanzu?" Cikin ɓacin rai take ba su amsa. "So nake ta kashe mijinta da hannunta kamar yacce ya sa ta kashe mini 'yata. Sannan daga ƙarshe ta kashe munafukan nan, su ma duk jinin Hassan ne, ban ƙaunar su." Sai ta nuna Ammi da Abbana kafin ta ci gaba da cewa, "In kuma ta ƙi yin abin da na saka ta, to zan ja ta izuwa can cikin ƙasurgumin daji ta je ta zauna cikin 'yan uwanta macizai, don ita ɗin matar maciji ce." Bai bari ta ƙarasa faɗar abin da take son faɗa ba ya watso wasu ruwan magani kusa da ni. Nan take muka ji wata irin kururuwa wacce ta haifar da tarwatsewar duk wani abu na kwalba da ke kusa. Sai kuma ya zuba magani cikin garwashin wuta. Wannan karon hatta ni kasa jura na sai da na soma yin nishi ina dantse bakina gam. "Malam, lafiya? Dubi yacce take dantse haƙora, kar ta ji ciwo," cewar Asidik.
Malamin ya ce, ba ita ba ce ke yi ba, macijin da ke zaune cikin cikinta ne, ya sa ta dole ta dantse haƙora, saboda yana tsoron ta amayo shi saboda ƙarfin maganin nan. Maciji kuma? Duk suka yi tambaya lokaci guda. Malam ya jinjina kai ya ce, "Maciji. Malam, yanzu ya za a yi a fitar da shi, don kuwa duk abin da ka lissafo Jiddana tana yin su, don ko yau sai da ta yi ta abubuwa kamar maciji, cewar Asadiq. Malam ya ce, ka zuba ido ka yi kallo. Duk wani mai aljani maciji ba iya jurar duk wata ayar Ƙur'ani da aka ambaci sunan maciji a cikinta yake ba, don haka nemo mini wani ɗan katako. Za ka ga da zarar an soma karatu za a soma yi mata motsi a jiki, to da zarar ka ga hakan a daidai wurin za ka buga katakon, aljani maciji ya tsani haka. Wata muciya Mamma ta ɗauko ta miƙa wa Asadiq. Ya karɓa ya ce, ni zan yi karatun, ki bai wa Malam sai ya dinga buge wurin da ya motsa. Sai Malam ya karɓa, yayin da Asadiq ya soma karanta Ayatul Kursiyyu. Nan take na soma aman duk ƙwayoyin da na haɗiye a kicin. Kafin na miƙe kamar wata igiya ina ƙanƙame fuska saboda azaba. Yana soma karanto aya mai ɗauke da sunan maciji, sai babban farcena ya soma motsawa yana ɗaukar siffar maciji. Nan take kuma Malam ya buge wurin yayin da Asadiq ya soma jero ayoyin. Yadda Asadiq ke maimaita su da kuma yacce yake karanta su cikin ɗaga murya, kamar yana yin tsawa, da kuma yacce Malam ke bugun duk wani wuri da ake yi min motsi, shi ya hana macijin zama sakat. Sai ya dunƙule ya koma wuri guda daidai a cikina. A daidai wannan gaɓar ne kuma aka taɓa bakina aka ɗura mini maganin da Abbana ya ce a haɗa. Ina haɗiye ruwan a nan take cikina ya soma kumbura, kamar na wacce za ta haihu. Wani mai aka bai wa Asadiq ya shafe cikina da shi. A hankali na soma jin maƙogwarona na ƙara yin girma, yayin da bakina ke buɗewa, kafin kuma na soma jin abu na fito mini da mugun ƙarfi kamar zai kashe ni. Duk waro ido suka yi a lokacin da macijin ya soma fito da kansa daga cikin bakina, kafin ya faɗo dukkaninsa a ƙasa. Duk ya galabaita, sai kuma a lokacin ne ruhin Inna Yabo ya bayyana ta zo da niyyar ɗaukar macijin, shi kuma ya karab ya haɗiye ta. A nan take kuma suka fashe tamkar bam, kafin su ƙone ƙurmus. Ido na lumshe ina jin abu biyu. Na farko takaicin yacce har ƙofar duniyar ruhaniyya ta rufe ruf ba tare da na ceto mamana ba. Na biyu kuma murnar yanzu na dawo normal mutum kamar kowa. Babu wani sauran fargabar fatalwa ko kuma mallakar tunanina da za a ɗauka. Sallama mai kyau Abba ya yi wa Malam. Kafin ya tafi sai da ya bani wani haɗi na man zaitun wanda zan sha da kuma na shafawa a jiki, har da hayaƙi wanda za su taimaka mini wurin ƙara daidaita natsuwata. Daga wannan lokaci ne ruhina da gangar jikina suka samu 'yanci, hankalina da na ahalina ya kwanta, muka samu kusanci ni da 'yar uwata Hauwa'u. Duniyar ƙawayena Izzatu da Aziza ta zama sabuwa, yayin da kuma gurɓatacciyar ɗabi'ar ahalin Alhaji Tanko ta zama labari. Sunana ya canza na har abada daga Yabala muguwa mai idon sharri zuwa Jidda matar Asadiq uwar marayu. To alhamdulillah.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. A wannan karon ba magani na zo na tallata muku ba, na zo ne na muku albishir da cewa mun buɗe wani katafaren guri mai suna Mirabi Palace. Ina mata 'yan ƙwalisa, ina mata masu son gyara jikinsu ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku abubuwa iri daban-daban na gyaran jiki ciki da waje. Muna yin facial, muna gyaran jiki, gyaran amarya, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, har ma da 'yan matan su ma ba mu bar su ba. Muna yin kitso, lalle, salon, muna gyaran ƙafa, gyaran gashi, musamman gyaran amarya ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku mayuka da sabulai na gyaran fata iri daban-daban. Ina matan da suka shafa mai ya ɓata musu jiki ko ya feso musu da ƙuraje suke buƙatar gyara fatarsu. Muna da sabulai masu kyau waɗanda ba na bleaching ba, sai dai su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka fatarka. Muna da turaren wuta iri daban-daban, turaren ɗaki, turaren kabbasa, turaren wardrobe, turaren toilet, har ma da turarukan tsuguno iri daban-daban.
Dukkan wani nau'in turarukan wuta muna da shi a Mirabi Palace, masu daɗin ƙamshi da kuma kama jiki. Muna da turaren gashi da kuma turaren jiki. Ina matan da suke buƙatar mayukan gashi da suke gyara gashi da kuma ƙarawa gashi tsawo? Muna da mayukan gashi iri daban-daban wanda za su gyara muku gashinku. A Mirabi Palace ana kawo mana amare mu gyara su, ko kuma mu je har gida mu gyara su ciki da waje, domin mun tanadar muku injina na gyaran jiki iri daban-daban wanda suka yi daidai da zamani. Dukkan waɗannan nau'in gyaran jikin da muke yi a Mirabi Palace, muna yin home service, wato muna zuwa har gidajenku mu ƙayatar da ku, kama daga kan lalle, kitso, facial, gyaran amarya ciki da waje, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, kai har ma da 'yan matan ma su ma muna gyara su. A ɓangaren mu na Mirabi Herbs muna da maganin sanyi, maganin gyaran breast, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da kuma ƙiba. Muna da magunguna da sirrika iri daban-daban na gyaran aure wanda ba za su faɗu a nan ba. Mirabi Palace muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, ofis mai namba 3. Idan kuma ba a garin Kano kuke ba, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin neman ƙarin bayani.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku.